Da wajen jihar Sokoto da ke mika sakonsu na cikar shekaru 3 bisa karagar mulki ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, da mataimakinsa Injiniya Idris Muhammad Gobir. Tabbas ana cewa ko daka da gabas, babu shakka mai girma gwamna ka ba duniya mamaki akan yadda kake zuba ayyuka na cigaba mara tasiri ga al'ummar jihar Sokoto a cikin waɗannan shekaru 3 da kayi a matsayin gwamnan jihar Sokoto, wanda ma ya sa Sokotawa dattijai maza da mata suke ci gaba da yi maka ruwan addu'o'i na ƙara samun nasara da neman kariyar Ubangiji. Kuma da ma masu iya magana suna ciya in za a faɗin gaskiya baki baya gardama, don kuwa ka zuba ayyuka a fannin kiwon lafiya da samar da hanyoyin mota a birni da karkara da inganta kiwon lafiya da gyara makarantu da yin sababbi da taimakawa masu buƙata ta musamman da samar da ayyukan yi ga matasa maza da mata. Da wannan, manajan darakta na kamfanin Nick Technology, a madadin shi kansa da sauran ma'aikatan wannan kamfanin, ke miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna akan ayyukan da ake ba su a wannan kamfanin, wanda su ma suke ba da tasu gudunmawa domin ganin an gina jihar Sokoto, tare da jinjinar ban girma ga Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, wanda ya zama tsani ga wannan gwamnatin take takawa domin ganin ayyuka na alheri kuma tabbatar da an yi su ga al'ummar jihar Sokoto. Fatan mu dai Allah ya sa a wanye lafiya. Allahumma amin. Wannan saƙon taya murna ne daga Alhaji Umar Muhammad Suleiman, manajan darakta na kamfanin Need Technology and Development Limited, a madadin shi kansa da sauran kafatanin ma'aikatansa.
Rawar gani gwamna Ahmadu, jagoran mu, Allah iya maka.
On the news tonight, Sokoto State Government presents operational vehicles to security agencies to strengthen the fight against banditry and other criminal activities. Sokoto State Government flags off the distribution of 2,400 bags of rice to members of the Sarkin Yamma Action Committee across the state's 23 local government areas. Mu Gudu Tare, Mu Tsira Tare Association pledges to mobilize grassroots support for Governor Ahmad Aliyu's second term bid. Hello and welcome to the nightly news. Thank you for joining us. It is Monday, the 20th of July 2026, equivalent to 5th of Safar, 1448 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. My name is Rahma Haruna Birniwa. The Sokoto State Government has presented operational vehicles to various security agencies as part of efforts to strengthen the fight against banditry and other forms of criminality across the state. The vehicles were procured by the administration of Governor Ahmad Aliyu to enhance the operational capacity of security agencies and reinforce the state security architecture. Okasha Tusani reports.
Presenting the keys of the vehicles, the Deputy Governor of Sokoto State, Alhaji Idris Muhammad Gobir, reaffirmed the administration's unwavering commitment to restoring the last peace and security across the state. He urged the beneficiary security agencies to make judicious use of the vehicles in the discharge of their duties to ensure that the objective of providing them is achieved. Alhaji Idris Muhammad Gobir stressed that maintaining peace and security is a collective responsibility, noting that security agencies alone cannot effectively tackle crime without the cooperation of the public.
He therefore called on the residents of the state to support security agencies by promptly reporting suspicious persons and activities to the appropriate authorities for swift action. The presentation of the operational vehicles, according to the state government, is part of the ongoing efforts of the Ahmad Aliyu administration to strengthen security operations and safeguard lives and property across Sokoto State. Kashatu Sani, Alu TV News.
Good. Now, the Sokoto State government has reaffirmed its commitment to improving the welfare of residents through sustained social support programs. Governor Ahmad Aliyu gave the assurance during the launch of the distribution of four truckloads of rice to members of the Sarkin Yamma Action Committee at the senatorial office of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko in Sokoto. Amin Al Hussein Amanawa will tell us more.
Represented by the Deputy Governor Alhaji Idris Muhammad Gobir, Governor Ahmad Aliyu said the initiative reflects his administration commitment to improving the welfare and livelihoods of the people of Sokoto State. He explained that the donation fulfilled a promise he recently made to the association and served as a token of appreciation for their commitment and support for the programs and policies of the state government. The state chairman of the Sarkin Yamma Action Committee, Alhaji Bala Shehu, disclosed that the four trucks contain 2,400 bags of rice, which will be distributed fairly among members in all 23 local government areas of the state, in line with the governor's directive. He expressed gratitude to Governor Ahmad Aliyu for fulfilling his promise and assured that the rice will be distributed transparently. He also reaffirmed the association's continuous support for Governor Ahmad Aliyu and the All Progressives Congress, APC, ahead of the 2027 general elections. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
The Mu Gudu Tare, Mu Tsira Tare Association has paid a courtesy visit to the Director of Finance, Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Kasimu Dogondaji, to express its support and reaffirm its commitment to mobilizing support for the re-election of Governor Ahmad Aliyu Sokoto for a second term under the All Progressives Congress, APC. The association also assured the director of its readiness to mobilize supporters across all wards and the Kebbe Tambuwal Federal Constituency in support of the governor's second term bid. Aisha Abdullahi Aminu reports.
Speaking while receiving the delegation, the Director of Finance, Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Kasimu Dogondaji, expressed appreciation for the association's support, describing its commitment as a clear demonstration of its readiness ahead of the forthcoming political campaign. He said Governor Ahmed Aliyu has consistently supported women and other vulnerable groups across the state through people-oriented programs, adding that the time has come for beneficiaries to reciprocate by supporting the administration in recognition of its developmental strides and commitment to strengthening democracy. The chairperson of the association, Bilkisu Shehu, said the visit was to reaffirm the group's unwavering support for Governor Ahmad Aliyu's second term bid on behalf of members from the Tambuwal and Kebbe Federal Constituency. She noted that representatives from all wards were present to ensure effective grassroots mobilization. She added that the association remains committed to supporting the APC for the overall benefit of the people and expressed appreciation to the director for his numerous contributions and development initiatives that have positively impacted communities across the constituency. Other speakers at the gathering also commended the director for his continued support for the people and urged members of the association to serve as worthy ambassadors of their respective wards. The event concluded with special prayers for the continued peace, progress, and development of Sokoto State under the present administration. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Thank you. And in case you are joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. Again, in a generous gesture, the Kasimu Dogondaji Foundation, under the second phase of its empowerment initiative, has provided cash assistance to small business owners and vulnerable residents across the Sokoto metropolis to support their livelihoods. Our correspondent, Naziru Alhaji Sani, reports that many families depend on small businesses with modest profits to meet their daily needs, including food, education, and health care.
Supporting the less privileged, particularly business owners struggling to meet their daily basic needs, remains the core mission of the Kasimu Dogondaji Foundation. At various business centers across the Sokoto metropolis, officials of the foundation visited markets and distributed cash assistance to beneficiaries to strengthen their businesses. While presenting the assistance in Sokoto South Local Government Area, the chairman of the foundation, Sanusi Suleiman, highlighted several humanitarian initiatives carried out by the foundation in recent months. He said the growing economic hardship informed the foundation's decision to extend financial support to vulnerable residents and small business owners. He also announced the foundation's commitment to sponsor the medical treatment of a widow, Zainab Umar, whose son is suffering from tetanus affecting one of his legs. Zainab Umar, a hardworking widow caring for eight children, earns a living by selling food along the roadside to support her family. She said she has been struggling for more than 7 months to raise the sum of 250,000 naira required for her son's treatment at the Orthopedic Hospital Wamako, but has been unable to do so. The beneficiaries, including Zainab Umar, expressed appreciation to the Kasimu Dogondaji Foundation for the timely intervention. They prayed for Allah's blessing upon Kasimu Dogondaji and also prayed for the continued success of Governor Ahmed Aliyu Sokoto and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
And now the chairman of Sokoto South Local Government Council, Mallam Ya'u Muhammad Danda, has reaffirmed his administration's commitment to supporting Islamic activities and promoting religious education across the local government area. Siraja Abdulsalam Antaka reports that the assurance was given during the graduation ceremony of an Islamic school established by Mallam Sani Mai Mukamai in Tudun Wada, Sokoto State. Let's see the report.
Represented by the Vice Chairman Farouk Garba Soka, the chairman said the Sokoto South Local Government Council remains committed to ensuring that the residents continue to enjoy the dividends of democracy through meaningful development initiatives.
Chairman Sokoto South Local Government, Malam Muhammad Danda, that he is fully committed in terms of Islamic propaganda.
Babban malaminmu kuma
Though he's an Islamic preacher, he brought up in the Islamic schools.
boko, Dakta
He also announced that the council had concluded plans to install a solar power system at the school to provide a more conducive learning environment and enhance educational activities. The commander of the Sokoto State Hisbah Board, Malam Usman Abdullahi Jatau, delivered a lecture in which he emphasizing the importance of education. He urged young people to pursue both Islamic and Western education to become responsible and productive members of society.
Which is the second source of Islamic Sharia. Without practicing the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muslims should not be able to conduct their ibadat.
In his remarks, Malam Salihu Abubakar Marafa said the school has Remarkable achievement since its establishment more than 40 years ago. He disclosed that the institution has successfully produced students who have completed the study of the Kutub Sitta and several other major Islamic texts. He appealed to government at all levels, philanthropists, and other stakeholders to continue supporting the school to enable it to expand its educational activities and further contribute to Islamic scholarship. Earlier, the member representing Sokoto South Constituency 1 in the Sokoto State House of Assembly, Mustafa Abdullahi, reaffirmed his commitment to championing the interests of his constituents at the State Assembly.
Chairman has contributed and some other personalities. And we call upon them to please pray for this administration and leadership of Excellency Ahmed Aliyu. And I know that Ahmed Aliyu is doing his best to see that all the roads and other facilities in this world are being renovated.
He described the administrations of Governor Ahmad Aliyu as one that has consistently prioritizing the promotion and support of Islam as part of its development agenda. Also speaking, the director of program at the Sokoto State Agency for Mass Education, Mukhtar Roba, expressed satisfaction with the achievement recorded by the school. He encouraged members of the public to embrace education as a means of overcoming ignorance and contributing positively to societal development. I am Siraju Abdulsalami Ɗantanka, Alu TV News.
Good. And that is it for news tonight. But before we leave you, let's take a quick look at tonight's top stories again. Topping our recap, the Sokoto State government has presented operational vehicles to security agencies to strengthen the fight against banditry and other criminal activities. Also tonight, Sokoto State has flagged off the distribution of 2,400 bags of rice to members of the Sarkin Yamma Action Committee across the state's 23 local government areas. And finally, Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare Association has pledged to mobilize grassroots support for Governor Ahmad Aliyu's second term bid. And from the newsroom, that is your update. I am Rahma Haruna Birniwa with the team led by the news editor Bashar Abubakar. Thank you for spending your evening with us. Have a pleasant night.
Gwamnatin jihar Sokoto ta gabatar da motocin yaƙi ga sassan jami'an tsaro Domin ƙarfafa musu na yaƙi da 'yan bindiga da ma sauran ayyukan ɓata gari. Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da rabon buhun shinkafa kimanin 2,400 ga mambobin ƙungiyar Sarkin Yamma Action Committee da ke ɗaukacin ƙananan hukumar mulki 23 na nan Sokoto. Ƙungiyar Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ta sha alwashin shiga lungu da saƙo domin ƙarin samun goyon baya ga Gwamna Ahmad Aliyu a takararsa karo na biyu. To masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 20 ga watan Yulin 2026, daidai da 5 ga watan Safar na shekarar Musulunci ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gwamnatin jihar Sokoto ta gabatar da motocin yaƙi da sauran ababen hawa ga jami'an tsaro a ƙoƙarin da take na tallafa musu domin yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka daban-daban a jihar ta Sokoto. Kayayyakin dai gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu ita ce ta samar da su domin ƙarfafawa ƙoƙarin jami'an tsaro da maganin an daidaita da sha'anin tsaron Sokoto. Ukashatu Sani na ɗauke da cigaban rahoton.
Yayin da yake mika makullan motocin ga hukumomin tsaro, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Alhaji Idris Muhammad Gobir ya sake jaddada cikakken ƙudurin gwamnatin jihar Sokoto na tabbatar da zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa a faɗin jihar. Ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da za su amfana da motocin da su yi amfani da su yadda ya kamata wajen gudanar da ayyukansu domin tabbatar da an cimma manufa da aka samar da su a kai. Alhaji Muhammad Idris Gobir ya bayyana cewa tabbatar da zaman lafiya da tsaro nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa. Yana mai cewa hukumomin tsaro kaɗai ba za su iya shawo kan matsalolin ba sai da haɗin kan al'umma. Don haka ya yi kira ga al'ummar jiha da su gaba da baiwa hukumomin tsaro cikakken haɗin kai ta hanyar gaggauta kai rahoton duk wani mutum ko motsi da ake zargi ga hukumomi da abin da ya shafa domin ɗaukar matakin gaggawa. A cewar gwamnatin jihar, rabon motocin aikin wani ɓangare ne na ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin Ahmad Aliyu don ƙarfafa ayyukan tsaro da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Sokoto. Kashitu Sani, labaran Alu TV.
Tana kuma gwamnatin jihar Sokoto ce ta nanata ƙudurinta na ci gaba da inganta jin daɗi da walwalar al'ummar jihar Sokoto ta hanyar fitowa da shirarwan da ke da manufar tallafa rayuwar al'umma kai tsaye. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu shine dai ya bayar da tabbacin hakan a lokacin ƙaddamar da rabon tirelar shinkafa huɗu ga mambobin ƙungiyar Sarkin Yamma Action Committee da aka gabatar a ofishin sanatan yankin Sokoto ta Tsakiya, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da ke nan ƙwaryar birnin Sokoto. Ga rahoton wakilinmu. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda mataimakinsa Alhaji Idris Muhammad Gobir ya wakilta, ya bayyana cewa wannan ƙoƙarin na ƙara fitowa da namijin ƙoƙarin gwamnati mai ci na inganta jin daɗin al'umma, musamman ma magidanta a jihar nan ta Sokoto.
Hoɓɓasar da ta yi lokacin da mai girma gwamna ya kira shugabanni su kaɗai ƙalilan ya gabatar da wannan kyauta gare su don a taimaka ma ƙungiyoyin wannan ƙungiya, su kaɗai shugabannin da aka ba, amma ba su tsaya ba suka ɓoye ko suka rage. Yadda aka ba su ita haka suka zo suka kira membobi suka faɗa musu cewa mai girma gwamna ya ba mu wannan shinkafa, kuma ga adadinta, kuma za mu ƙaddamar da ita rana kaza, ga kuma lokaci, Ubangiji Allah ya kawo mu.
A cewar sa, bayar da tallafin na daga cikin cika alƙawuran da gwamnan ya yi wa ƙungiyar Domin kasancewa godiya akan irin yadda suke bayar da goyon baya ga shirarren gwamnatin jihar ta Sokoto. Da ke magantawa tun da farko, shugaban ƙungiyar ta Sarkin Yamma Action Committee, Alhaji Bala Shehu, ya bayyana cewa kimanin tirela huɗu mai ɗauke da buhun shinkafa 2,400 su ne aka bawa ƙungiyar da za su yi ƙoƙari na rabawa ga ɗaukacin mambobinsu a ƙananan hukumar mulki 23 da ke a nan jihar Sokoto.
Membobin Action Committee da ke local government 23, sai in ce mun shigo da kawar dama domin Allah ya ba mu gwamnati. Mun ci gwamnati, mun yi nasara, an taya mu murna, mun ci gaba da samun romon dimokuraɗiyya.
A don haka yana ta namijin ƙoƙarin ƙungiyar na ci gaba da bayar da goyon baya akan shirarron gwamna Dr. Ahmad Aliyu da ma jam'iyyar APC na ganin cewa ta samu nasara zaɓukan da ke tafe na 2027. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Tana kuma ƙungiyar Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ta kai ziyara ga kwamishinan ma'aikatar, ga daraktan kuɗi na ma'aikatar kula da lamuran ƙananan hukumomi ta jihar Sokoto, Alhaji Kasimu Dogon Daji, domin bayyana goyon baya tare da ƙoƙarin su na ganin sun shiga lungu da sako domin neman goyon bayan al'umma na sake zaɓen sanar wato Gwamna Ahmad Aliyu a karo na biyu ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Ƙungiyar haka ma ta ba wa daraktan tabbacin ƙoƙarinta na shiga lungu da saƙo na mazaɓun Kebbe da Tambuwal domin ganin nan ma ɗin sun yi ƙoƙarin ganin an sake zaɓen Gwamna Ahmad Aliyu da ma 'yan takarar jam'iyyar APC. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu na da cikon rahoton.
Yayin da yake karɓar baƙuncin ƙungiyar, Daraktan Kuɗi na Ma'aikatar Ƙananan Hukumomi da Harkokin Masarautu, Alhaji Kasimu Dogon Daji, ya bayyana godiyarsa bisa goyon baya da ƙungiyar ke baiwa gwamnatin jihar, yana mai bayyana hakan a matsayin wata alama ta shirinsu na tunkarar neman zaɓe mai zuwa. Ya ce Gwamna Ahmad Aliyu ya kasance mai tallafawa mata da sauran marasa galihu a faɗin jihar ta hanyar shirye-shiryen ci gaban al'umma, yana mai cewa lokaci ya yi da waɗanda suka amfana da irin waɗannan shirye-shirye za su rama wannan alkhairi ta hanyar marawa gwamnatin baya domin ci gaba da ayyukan raya ƙasa da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyya.
To ni fata ta Allah shi gwada mun sake wannan zaɓe cikin nasara ba da kowace irin wahala ba. Allah shi gwada mun yadda za a ce an sake zaɓen mai girma gwamna karo na biyu, an kuma naɗe shi ya ci gaba da ayyuka da alheri kamar yadda kawo al'umma a cikin jihar Sokoto.
Shugabar ƙungiyar Bilkisu Shehu ta ce sun kai ziyarar ne domin sake jaddada cikakken goyon bayansu ga takarar Gwamna Ahmad Aliyu karo na biyu. Ta bayyana cewa wakilai daga dukkan gundumomi sun shirya domin tabbatar da an wayar da kan al'umma da tattara goyon bayansu daga matakin ƙasa.
Gudu tare nan mu tsira tare da su. Shi na samun kasa gaba ɗaya ko ina nan muna da wanda a coordinator a kowace mazaɓa. To coordinator ɗin na aikin su za mu koma su kuma ga mazaɓar su kowace rumfa.
Ta ƙara da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da marawa jam'iyyar APC baya domin amfanin al'ummar jihar baki ɗaya, tare da yabawa daraktan bisa gudunmawar da yake bayarwa da kuma ayyukan ci gaba da suka amfani al'ummar mazaɓar. Sauran masu jawabi a taron sun yabawa daraktan bisa irin goyon bayan da yake ci gaba da baiwa al'umma, tare da ƙarfafa gwiwar mambobin ƙungiyar da su kasance jakadu na gari a gundumominsu. An kammala taron da gudanar da addu'o'i na musamman domin ɗorewar zaman lafiya, ci gaba da bunƙasa jihar Sokoto a ƙarƙashin gwamnati mai ci. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To madalla, a gaida Aisha. Masu kallo, labarai da rahotunan na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Alu TV. Ku bibiye ma shafukanmu na sada zumunta, musamman a YouTube ku rubuta Alu TV, a Facebook ma ku je ku rubuta Alu TV. Kazalika a Play Store ku sauke manhajar mu ta hanyar rubuta Alu TV domin ci gaba da kallon labarai da rahoton da muke wallafawa. Haka zalika ma za ku iya shiga shafinmu na intanet Wato alutv.ng, domin kallon labarai da ma mu a can ɗin ma. Ga ci gaban labaran. Ta wani ƙoƙari na ganin an tallafa, gidauniyar Kasimu Dogon Daji ta ƙaddamar da shirin ƙarfafawa karo na biyu ta hanyar bayar da tallafin kuɗi ga masu ƙananan sana'o'i da marasa ƙarfi da ke faɗin jihar ta Sokoto. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewar da dama daga iyalai dai sun dogara da ƙananan sana'o'i ne domin samun abin sakawa bakin salati, musamman na biyan bukatun yau da kullum na samun abinci, ilimi da ma kula da lafiyar nasu. Ga rahoton Naziran.
Taimakon marasa galihu, musamman masu ƙananan sana'o'i waɗanda suka dogara da su wurin biyan buƙatunsu na yau da kullum, na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan gidauniyar Kasimu Dogon Daji. A cibiyoyin kasuwanci daban-daban da ke cikin ƙwaryar jihar Sokoto, shugabannin gidauniyar Kasimu Dogon Daji sun ziyarci guraren da ake gudanar da kasuwanci domin bayar da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi domin ƙarfafa masu ga kasuwancinsu. Yayin da yake gabatar da tallafin a ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, shugaban gidauniyar Sanusi Suleiman ya zayyano wasu muhimman ayyukan tallafawa marasa ƙarfi da gidauniyar ta gabatar a watannin da suka gabata, inda ya ce halin matsin rayuwa da al'umma ke fuskanta na ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo hankalinsu na bayar da wannan tallafi na kuɗaɗe domin taimaka ma masu ƙananan sana'o'i a cikin jihar.
Daga cikin jawaban da muka samu wanda muka tallafawa, mun ci karo da wata baiwar Allah da take roƙon wannan foundation akan ɗanta da bai da lafiya na ciwon ƙafa. Kuma insha Allah rabbi za mu je har gidan matar mu duba yanayin da yaron yake ciki, kuma mu ga halin da ake ciki. Kuma insha Allah rabbi wannan foundation ba tare da ɓata lokaci ba zai duk abin da ya dace.
Shugaban ya bayyana cewa gidauniyar za ta tabbatar da ta samar da tallafin magani ga wata bazawara, Zainab Umar, wadda ɗanta ke fama da matsalar ciwon kafa wanda ya afku ta sanadiyar kamuwa da cutar tetanus. Zainab Umar wata jajirtacciyar zawara ce da ke fama da ɗawainiyar akalla yara takwas, inda take ciyar da su ta hanyar sayar da abinci a kan titi domin taimakawa iyalinta. Zainab ta bayyana cewa tsawon watanni 7 da yaron take fama da wannan cirutar, ta yi iya ƙoƙarinta wurin haɗa jimillar kuɗi da ya kai naira 250,000 domin biyan kuɗin da za a yi masa aiki a asibitin ƙashi ta Wamakko, sai dai kash ta gagara haɗa kuɗaɗen.
Na zo asibitin daji an iza mu noma. Na zo noma, sun ce mini za su yi mai aiki saboda ƙashin jijiya ta hito wurin wani bi in ban kai shi wanki da wuri ba har tsutsa ya kai. To shi na na biɗa taimako ko ina na biɗa taimako, har gidanmu na zo a taimaka min, Allah bai sa ni samu ba. Yana nan dai ina kai shi wanki, ina kai shi wanki akai akai. To ina nan zaune sai Allah ya kaɗo gabo, Allah ta faɗa min wanga tallahin, ni ji shi sai ni taho. Allah Ubangiji kuma shi.
Daga cikin wayanda suka amfana da wannan shiri, wayanda suka kumshi Malama Zainab, sun yaba da ƙoƙarin wannan gidauniya ta Kasimu Dogon Daji bisa wannan tallafi da suka ba su daidai da lokaci.
Na gode. Da gwamna da baban shi da wadda ya yi wannan hidima, Ubangijin sarki sarauta Allah ya saka.
Haka ma waɗanda suka amfana da wannan shirin sun yi godiya ga Alhaji Kasimu Dogon Daji, kazalika sun yi addu'ar samun nasara ga Gwamna Ahmed Aliyu Sakkwato da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, ya sake nanata ƙudurin gwamnatinsa na tallafawa lamuran addini da ma ci gaban harkokin ilimin addinin Musulunci a nan Sokoto. Wakilin Musraji Abdulsalam Ɗan Tanka ya rawaito mana cewar shugaban ƙaramar hukumar ya bayar da tabbacin hakan ne a lokacin bikin walima na yaye ɗalibai na makarantar Malam Sani Mai Mukamai da ke unguwar Tudun Wada a nan birnin Sokoto. Ga rahotonsa.
Da yake wakiltar shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Faruku Garba Suka ya bayyana cewa majalisar ƙaramar hukumar za ta ci gaba da tabbatar da al'ummar yankin na more romon dimokuraɗiyya ta hanyar aiwatar da ayyukan ci gaba masu amfani.
Girman shugaban ƙaramar hukumar Sokoto Malam Ahmad Dada, kasancewa ta almajiri kuma mutum wanda ya tashi gidan ilimi, gidan makaranta ta allo, wanda yake a halin yanzu Dukkan matakin da ya kai albarkacin makaranta ce yake bisa gare ta. Kasancewa ta shi ma karan kai ne malami, ya ga ya dace da in zo in wakilce shi wannan muhimmin taro, kuma in saurari abin da suka wannan makaranta take ciki.
Ya kuma tabbatar da cewa majalisar ta shirya tsaf domin sanya na'ura mai aiki da hasken rana a makarantar domin samar da ingantaccen yanayin koyarwa da koyo tare da bunƙasa harkokin ilimi. Kwamandan hukumar Hisba ta jihar Sokoto, Malam Usman Abdullahi Jatau, ya gabatar da muƙala inda ya jaddada muhimmancin ilimi, ya buƙaci matasa su himmatu wajen neman ilimin addinin Musulunci da na zamani domin su zamo 'yan ƙasa na gari masu amfani ga al'umma.
Da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine addini. Ba za a taɓa samun addini da ibadodin mutum su karɓu ba face an yi su daidai da abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, kuma ayyukan su yi daidai da na.
A nasa jawabin, Malam Salihu Abubakar Marafa ya bayyana cewa makarantar ta samu gagarumar nasara tun bayan kafuwarta sama da shekaru 40 da suka gabata. Ya ce makarantar ta yaye ɗalibai da dama da suka kammala karatun Kutubu Sitta da sauran manyan littattafan addinin Musulunci. Haka ma ya yi kira ga gwamnatoci a dukkanin matakai, masu hannu da shuni da sauran masu ruwa da tsaki da su ci gaba da tallafawa makarantar domin faɗaɗa ayyukanta na ilimi da kuma ci gaba da ba da gudunmawa wajen bunƙasa ilimin addinin Musulunci. Tun daga farko dai, ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu ta ɗaya, Mustapha Abdullahi, ya tabbatar da aniyarsa ta ci gaba da kare muradun al'ummar mazaɓarsa a majalisar dokokin jihar Sokoto.
Kuma mun yi maganganu, sun faɗi abun ƙorafinsu, kuma Allah ya sa ciyaman na local government, wakilin na nan, kansila na nan, ni ma ina nan. Kuma mun kira gare su da cewa abubuwan da ake yi irin nawa ga buƙatunsu, ba sai gwamnati ta shigo ba, akwai wanda ke da muƙamai a cikin wannan shiya suna iya yin wa'annan abubuwa ba sai da gwamnati ta sani da yake mai girma gwamna yana yin manyan ayyuka kuma ana.
Ya bayyana cewa gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta kasance mai baiwa addinin Musulunci muhimmanci tare da ɗaukar matakai da ke tallafawa addini a matsayin wani ɓangare na manufofinta na samar da ci gaban addinin Musulunci. Shi ma da yake jawabi, daraktan shirye-shirye na hukumar ilimin manya ta jihar Sokoto, Muktar Garba, ya nuna gamsuwarsa da nasarorin da makarantar ta samu, ya kuma ƙarfafa al'umma gwiwa da su rungumi ilimi domin kawar da jahilci da kuma ba da gudunmawa mai amfani ga ci gaban al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Siraju Abdulsalam Ɗantanka, labaran Alu TV.
To an gaida Siraju, wanda kuma da rahoton naka ne labaran na wannan lokacin suka kammala. Sai dai kafin mu yi sallama, ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta hannunta ababen hawan samar da tsaro ga sassan ma'aikatun samar da tsaro domin yaƙi da 'yan bindiga da ma sauran ɓata gari a jihar nan. Haka ma kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da rabon shinkafa kimanin buhu 2,400 ga mambobin ƙungiyar Sarkin Yamma Action Committee da ke ƙananan hukumar mulki 23 da ke nan Sokoto. Da ƙarshe ma ƙungiyar Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare Association ta sha alwashin shiga lungu da saƙo domin neman ganin an sake zaɓen Gwamna Ahmad Aliyu a karo na biyu. Masu kallo, iyakacin abin da ya sauka kenan a labaran. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka, musamman editan su Bashir Abubakar, Aminu Hussein Amana da na fassara na karantu ke muku fatan alkhairi.
Tafiya sannu kwana nesa bisa kyakkyawan jagoranci da yin taka tsantsan da dukiyar al'umma. Mu kan jihar Sokoto sai hamdala da muka samu jagora na gari, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, wanda ya cika shekaru 3 yana zuba ayyuka cikin kyakkyawan tafarki da tsari mai kyau. Akan haka ne kamfanin Nick Technology and Development Limited ƙarƙashin jagorancin manajan darakta na kamfanin, Alhaji Umar Muhammad Suleiman, a madadin shi kansa da kafatanin ma'aikatan kamfanin suka shiga sahun al'umma daga ciki da wajen jihar Sokoto da ke miƙa sakonsu na cikar shekaru 3 bisa karagar Mulki ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, da mataimakinsa Injiniya Idris Muhammad Gobir. Tabbas ana cewa ko daka da gabas, babu shakka mai girma gwamna ka ba duniya mamaki akan yadda kake zuba ayyuka na cigaba mara tasiri ga al'ummar jihar Sokoto a cikin waɗannan shekaru 3 da ka yi a matsayin gwamnan jihar Sokoto, wanda ma ya sa Sokotawa dattijai maza da mata suke ci gaba da yi maka ruwan addu'o'i na ƙara samun nasara da neman kariyar Ubangiji. Kuma da ma masu iya magana suna ciya in za a faɗin gaskiya baki baya gardama, don kuwa ka zuba ayyuka a fannin kiwon lafiya da samar da hanyoyin mota a birni da karkara da inganta kiwon lafiya da gyara makarantu da yin sababbi da taimakawa masu buƙata ta musamman da samar da ayyukan yi ga matasa maza da mata. Da wannan, manajan darakta na kamfanin Nick Technology, a madadin shi kansa da sauran ma'aikatan wannan kamfanin, ke miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna akan ayyukan da ake ba su a wannan kamfanin, wanda su ma suke ba da tasu gudunmawa domin ganin an gina jihar Sokoto, tare da jinjinar ban girma ga Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, wanda ya zama tsani ga wannan gwamnatin take takawa domin ganin ayyuka na alheri kuma tabbatar da an yi su ga al'ummar jihar Sokoto. Fatan mu dai Allah ya sa a wanye lafiya. Allahumma amin. Wannan saƙon taya murna ne daga Alhaji Umar Muhammad Suleiman, manajan darakta na kamfanin Need Technology and Development Limited, a madadin shi kansa da sauran kafatanin ma'aikatansa.
Kuma ga matayi rawar gani, gwamna Ahmadu, jagoran mu, Allah iya maka. Na ce maka ya Allah ya shigo lamuranka.
International gwamna Ahmadu, gwarzon gwamna Arewa. Ga aiki ba su kamar ka Ahmadu, ka fita hakin talaka. Madalla Your Excellency, ya Allah ya shigo lamuranka.
Yanzu dai Najeriya oga ke haskawa, mu adda abin buki kuma muke bukin. Sokoto tana ƙara ɗaukar harami, ga mu karo na tara muna ci gaba da jiran saukar jirage ɗauke da masu faɗa a ji a Najeriya da ke ta dirowa birnin Shehu Dan Fodiyo domin buɗewa da ƙaddamar da fara aikin shirga-shirgan ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Murna ce muke yi, malamai bisa agalami ana zuba addu'o'i da ganin rana mai kamar ta yau. Ahmadu ya cika shekaru 3, Sokotawa na yin na'am na'am da shi a matsayin gwamnan su. Lallai angon Dr. Fatima ka kai gwamna. Mun sha gaya muku, budewa da kaddamar da fara sabbin ayyukan Ahmadu sai dai a yi iyawayi. Shi faɗan Ali aiki ya zo ba wasa ba. Mun yi mataki na ɗaya har zuwa na takwas, ba ma birni ba ma ƙauye. Yau ga mu mataki na tara, kuma mun sake ɓaɓɓako kusoshin Najeriya. A karo na tara Ahmadu zai cicciɓo wani ginshiki a siyasar Najeriya, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Turakin Mayurno na Sudan, memba ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya, mai mazauni a birnin Makka. Kai kaɗai gayya, His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Magana ce ta kaddamar da fara aikin hanyar nan mai dogon zango, ka yi ninka iya ninkanka, daga gidan Madi zuwa Binci, ta miƙe sai Gande, duk a cikin ƙanan hukumin Tangaza da Binci da Silame. His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko zai kaddamar da fara aikin hanyar ranar Laraba 22 ga watan Yuli shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 11 na safe. Haka a wannan ranar duniya za ta sake sanin Ahmadu ya ci gari, tsakiya fa take ce. Dubun dubatar ginshiƙan wasu jam'iyyun siyasa da magoya bayan su za su yi ƙaura zuwa fatin APC, fatin Alu da Amadu. Haka nika son maza, kanin farfesa, kai ne limamin siyasar. Ranar Alhamis 23 ga watan Yuli shekara ta 2026 rana ce da Ahmadu zai karɓi bakoncin mai girma gwamnan jihar Ekiti, His Excellency Biodun Abayomi Oyebanji, kuma zai kaddamar da ayyuka guda biyu. Akwai bikin yaya ɗaruruwan dakarun Sokoto Marshal horon Ahmadu. Kai da ganin taken su kaga waɗanda gwamna ya ba horo da za su nuna cewa su mazaje ne da ƙwarewa. Kuma gwamnan na Ekiti zai hidimar da ƙarfe 10 na safe. Daga nan kuma zai wuce ya kaddamar da hanyar gidan Fulani a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko, zubin kwalta, da ƙarfe 11 na safe in Allah ya kai mu. Aikin mutum shi bar sha mai kai wansa hoke. Ranar Juma'a 24 ga watan Yuli shekara ta 2026 za mu yi alwala mu bi gwamna zuwa buɗe masallacin Juma'a na Shuni a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da ƙarfe 12 na rana. Wanda zai buɗe masallacin Juma'ar na Shuni shine wani kusa a gwamnatin tarayya kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, kana wani babban kwamishina a hukumar ƙididdigar jama'a ta Najeriya, wato NPC, His Excellency Chiso Abdullahi Dattijo. Ina shugabannin ƙananan hukumomin Wamakko da Tangaza, Binji, Dange Shuni, Tureta da Silame, da ku da 'yan takara da jigogin siyasa. Kaka kara kaka, ga ranar nunawa renon zaki ƙauna. Rannan za mu ga yadda karkara za ta ɓarkeke zuwa tarbon gwamna da manyan baƙi. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Ali Sokoto FCNA, a madadin al'ummar jihar Sokoto shina miƙa goron gayyata na musamman ga ilahirin jama'ar jihar Sokoto a fito a yau baƙi tarbo, tarbo irin na arziki yadda aka saba. Gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto yana son a yi komi cikin natsuwa da girmamawa tun daga filin jirgi har zuwa ƙananan hukumomin da za a je. Muna godiya, Allah ya biya ku, sannan ku da ƙoƙari Sakkwatawa. Ahmadu Alu ya gode, sai mun haɗu. Sanarwa daga Barista Nasiru Aliyu Ɗan Tsoho, shugaban kwamitin buɗewa da ƙaddamar da fara sabbin manyan-manyan ayyukan gwamnatin jihar Sokoto.